Gwamnatin jihar Kwara ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Kwaran kuma shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ya mai da kuɗaɗen da ya karɓa na fansho a matsayin gwamna a wancan lokaci. Gwamnatin ta ce a yanzu haka dai kuɗaɗen an riga an sanya a asusunsa, amma daga baya waɗannan asusun an riga an dawo da su gida, kuma kuɗaɗen ya riga mai da su a asusun gwamnatin jihar Kwara domin ci gaba da yi mata aiki. Hukumar EFCC ta ce a yanzu haka ta anso kuɗin da ya haura naira biliyan 47 daga hannun tsohuwar ministan man fetur Alison Madueke kawo yanzu, da kuma irin abubuwan da suka shafi kaddorinta da ta anso cikin gida da kuma waje. To koyaushe ne za a ci gaba da anso irin waɗannan a hannun mutanen da ake ganin cewa sun yi wa Najeriya fasakori? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 155 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Majalisar Dattawa ta ce shugaba Muhammadu Buhari bai aikata laifi ba sakamakon rashin dawowarsa daga ƙasar Birtaniya. Yan majalisar da sun bayyana haka ne bayan wasu tsirarun mutane sun gudanar da zanga-zangar kira ga shugaban ƙasa ya sauka daga kujerar shugabancin Najeriya. Majalisar ta ce shugaba Muhammadu Buhari bai aikata laifin komai ba saboda duk abin da dokar ƙasa ta umarta ya yi, domin doka ta ce idan shugaban ƙasa zai yi tafiya ya mika mulki ga mataimakinsa, kuma shugaba Muhammadu Buhari ya yi. Don haka ta ce babu inda ya laifin da har wasu za su fito suna cewa dole ya dawo ko kuma ya sauka daga kujerar shugabancin Najeriya. Majalisar ta kuma yi kira ga ƙungiyar da ke gudanar da zanga-zangar su mai da wukar su a kube, domin shugaba Muhammadu Buhari bai aikata laifin komai ba. Ƙungiyar Yarabawa ta Afenifere ta bayyana mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo a matsayin ɗan amshin shata saboda ya ƙi amincewa da buƙatar sauya fasalin Najeriya. Wani jigo a ƙungiyar, Onyeka Odumakin, ya ce ba tun yau Osinbajo ya saba bijirewa buƙatar su ba, domin har ta kai ga yayi watsi da maganar iyayensu da kansa firimiyan ƙasar Yarabawa marigayi Obafemi Awolowo. Osinbajo dai ya soki lamirin sauya fasalin Najeriya, inda ya ce wasu masu yunwar mulki ne suke ruruta wutar al'amarin. Shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu ya umarci daukacin Inyamuran da ke zama a yankin arewacin Najeriya su tattara komatsansu zuwa garuruwansu na asali. Nnamdi Kanu ya bayyana haka ne yayin da yake mai da martani akan wata sabuwar waƙar da aka yi wa Inyamurai cewa su bar yankin arewacin Najeriya. A cewar sa, yana jan kunnen Inyamurai mazauna yankin arewa su bar yankin makiyansu saboda wani mummunan al'amarin da zai iya biyo bayan wannan waƙa. A ƙarshe ya ce tun farko akwai buƙatar Inyamurai su koma gida a cigaba da fafutukar kafa ƙasar Biafra da su. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Ahmad Makarfi, ya fara yunkurin bikon tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Sanata Bukola Saraki da Yakubu Dogara zuwa jam'iyyar PDP. Wata majiya ta ce daga cikin waɗanda PDP ke shirin bikon su akwai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Aliyu Wamakko da Abdullahi Adamu da Danjuma Goje da Gwamna Aminu Tambuwal da dai sauran 'yan jam'iyyar PDP da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP da ta naɗa Gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers a matsayin shugaban kwamitin sulhu da Ibrahim Dankwambo na jihar Gombe a matsayin mataimakinsa domin bikon manyan 'yan siyasar da suka fice zuwa APC. Yayin da ake gudanar da bikin ƙaddamar da kwamitin a Abuja, Makarfi ya hori Wike da Dankwambo da su yi ƙoƙarin samun nasarar dawo da mutanen da suka bar jam'iyyar PDP. Ya ce su faɗaɗa aikinsa na bikon 'yan jam'iyyar da suka fita tun kafin zaɓen shekara ta 2015 da kuma jigajigan 'yan siyasar da aka kafa jam'iyyar da su. A ci gaba da ƙoƙarin bankaɗo kuɗaɗen da wasu manyan barayin gwamnati suka sace, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta sake gano wasu maƙudan kuɗaɗen da aka karkatar ba bisa ka'ida ba. Hukumar EFCC dai ta ce ta kwato sama da naira biliyan 328 daga hannun manyan kamfanonin mai guda tara da aka so yin rubda ciki da su tare da haɗin bakin jami'an kamfanin NNPC. Shugaban hukumar EFCC reshen jihar Kano, Dr. Adamu Hamisu Dan Musa, ya ce da farko ana tsammanin kuɗin da suka salwanta biliyan 40 ne, amma da aka yi nisa da bincike sai aka gano kuɗin da ake bin sai ya kai naira biliyan 349 da miliyan 118 da dubu 411 da 556.37. Ya ce sun yi bincike sun kuma gano man da aka ba kowanne daga cikin manyan dillalan man da kuma yawan man da bai kawo ba. Ya ce ta haka ne suka san adadin da ake biyan kowa, suka kuma umarce shi da ya maida, inda ya ce hata shi kansa kamfanin NNPC an same shi da ɓoye naira biliyan 39, wanda a cewar sa tuna aka kwato su aka sa a wani asusu da ke babban bankin Najeriya.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Tsohon gwamnan jihar Kwara Bukola Saraki, wanda a yanzu shine shugaban majalisar dattawa, an ce ya riga ya mai da kuɗaɗen da ya ansa a matsayin fansho na shekaru 8 wanda yana matsayin gwamna a jihar Kwaran. Gwamnatin jihar Kwaran iya ta tabbatar da hakan. An ji daga bakin sakataren gwamnatin jihar Kwaran cewa Bukola Saraki shine nema da kansa tun a shekara ta 2015 cewa a dakatar da kuɗaɗen da ake biyan shi na fansho.
Wanda waɗansu daga cikin kuɗaɗen tuni aka riga aka mai da su. Kawo yanzu gwamnatin jihar Kwaran ta ce waɗannan kuɗaɗe an riga an dawo da shi, domin da sun riga sun shiga asusun Bukola Sarakin, amma yanzu haka an riga an ɗebo su an da su zuwa asusun gwamnatin Kwara, kuma za a ci gaba da yi wa mutane aiki da su. Amma ka da aka tuntuɓi mai magana da yawun shi Bukola Sarakin, Yusuf Olaniyan, bai tabbatar da hakan ba ko kuma rashin yin hakan. To koyaushe ne za su fito da wannan maganar ƙara? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Hukumar nan da ke yaƙi da tattalin arzikin ƙasa ta annuti EFCC ta ce ta an so kuɗaɗen da suka haura naira biliyan 48 daga hannun tsohuwar ministan man fetur Alison Madueke da kuma kaddorin da ta riga ta mallaka a can baya. Ta ce idan aka haɗa kuɗin jimilla, su ne suka tabbatar da cewa an samu yawan kuɗaɗen kamar haka. A don haka 'yan Najeriya akwai buƙatar su ƙara ci gaba da baiwa ita hukumar EFCC goyon baya domin ganin cewa ana an so 'yan nan kuɗaɗen da ake ganin cewa mutane sun riga sun yi sama da faɗi da su. To koyaushe ne za a an so sauran kuɗaɗen da ke hannun jama'a? Su ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Batun da ya shafi maganar turka-turka na jam'iyyar APC, musamman dai a jihar Kaduna, yana ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan siyasa ɓangarori da dama. Wani mamba na ƙungiyar nan mai rajin tabbatar da an dawo da mulkin demokuraɗiyya yadda ya kamata a jihar Kaduna, wato Kaduna Restoration Group, Honorable Umar Abubakar Yariman Bomo, ya ce su abin da suke buƙata shine a dawo kan tafarkin demokuraɗiyya kamar da suka yi mutane alƙawura a wancan lokaci. Ya ce dukkanin irin abubuwan da ake gani ya saba wa irin alƙawarin da suka yi mutane a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe.
Daga lokacin da kaji an ce gashi an kafa gwamnati kuma an ba wani shine a SA political na gwamna, ai kusan duk harkar siyasa na gwamna yana hannun shi. Idan ka ga abubuwa na lalacewa ta ɓangaren siyasa, ai ba ɓangaren ba gwamnan zaka ce kuskure ba, sai dai shi wanda aka naɗa a wannan matsayin shine ya kuskure. Sai dai ko in kili yana ba gwamnan shawaran baya ɗauka, haka ba za ka iya ganewa ba shin yana ba gwamnan shawaran ne baya ɗauka ko baya bashi. Saboda kai a matsayinka na ɗan kallo wanda kake cikin tsarin, abin da za ka tsaya kawai shine akan shi wannan mai ba shi gwamna shawara ta ɓangaren siyasa a matsayin shine mai laifi a wannan abubuwa da ke fara. Dalilin da yasa kenan kowane lokaci nake ba da shawara akan shi mai girma gwamna cewa ya gaggauta kau da Uba Sani akan wannan kujera na shi, dan bai iya ba, ba kuma zai iya ba. Kuma duk wani abubuwan da ke faruwa na rikice-rikicen jam'iyyar APC din da tsakanin APC da wata aƙida da wata restoration da har yanzu babban giwon shi Sule Usman Kunku kenan ya koma gefe guda ya haɗa kai da waɗancan mutanen against shi wani Malam Nasiru El-Rufai. Wallahi tallahi ban ganin laifin kowa sai laifin shi Uba Sani da wasu 'yan kalilan a jikin gwamna.
Ga sauran waɗanda suke da riƙe da mukamai, a ɗaura ma Uba Sani kawai wannan laifin?
Eh, su ma kowa da irin nashi laifin. Kamar shi chief of staff, shi ma akwai irin nashi laifin, haka shi kanshi sakataren gwamnati ma akwai irin nashi laifin. Amma mu 'yan siyasa mun fi ganin ta akan Uba Sani domin shi ne SA political. Ina so ku fahimci wannan. Su waɗancan irin nasu ina ga maka daban, su ma suna cutar da 'yan siyasan ƙwarai da gaske. Amma ina ga maka shi a matsayin shi na SA political, inda ya san aikin shi, waɗancan ma ba za su shiga mai aiki ba in Allah ya da, kuma ba za a samu irin wannan matsalolin da ake samu inda ya san aikin shi.
Amma shi an ji Uba Sani a kowane lokaci za ga yana kara manufofinsa akan cewa yana iya bakin kokarinsa don ganin cewa jam'iyyar APC ta zama to tsintsiya maɗaurin ki guda a nan jihar Kaduna. Bai kamata ana ɗaura mai wayannan laifukan ba.
To shi labari ke kawai da baki. Akwai secret society ne a cikin siyasa wanda in yana ya za a gani ai. Alhaji, ko ofis kake neman shi, bayan zaka je ga Uba Sani direct ba ka da inda za ka gan shi. A misali, a matsayin kan ɗin siyasa kace kana so ga SA political, bayan zaka je gan shi. Ofis ɗin nashi da ke kawo baya zuwa, ya koma ofis ɗin shi a cikin government house. Government house kuma ba a shiga, ba kuma inda za ka gan shi. Wayan ya ga ramar ɗaukan waya, kaga to ta ina za ka ga SA political?
Wani zai ce ka je Government House ɗin ne aka hana ka shiga.
A to so nawa kuma? Ana da yawa ma bare ko, sai dai mu rubuta wasiƙa muna ba da shawara ga yadda za a yi.
To irin wannan rikita-rikita kana ganin zai haifar da ɗa mai ido?
Ai shi sa muke ƙoƙarin a gyara. Don aka yiwuwa Shine shi mai girma gwamna matsayin shi na Malam Nasir El-Rufai, kuma shine gwamna, kuma shi aka zaba, shi al'umma kuma sai gama aiki.
Ta wani hanyoyi kuke ganin cewa za a gyara?
Kuma duk zagin da ake da alƙawarin da ake yi, mu ne yan siyasa muke cewa Uba Sani. Su talakawa abin da ya haɗa su da Uba Sani, Malam Nasir El-Rufai ne ke da matsala a wurin su, ba Uba Sani ba. Saboda haka shi a matsayin shi na gwamna ya kare wannan taurin kan da yake yi na cewa shi ba ruwan shi da wani wani kaza wani, shi ba zai kira kowa ba, ba zai zauna da kowa ba, dole sai ai mai biya. Ya rage wannan taurin kan, ba yin ta a siyasa. A siyasa babu taurin kai a ciki. Dole ka kwantar da kanka, dole a taka ka, dole kuma a maka abin da kake so a siyasa. Ka haƙuri wallahi, ko kaki ko kasu, inda zaka yi ta kawai. In dai bai son siyasa ne kawai, kamar dama inda yake faɗi cewa shi ko ba a zaɓe shi ba, ba matsalar shi ba ne, shi ba ita ne a gaban shi ba yanzu. Kaga kenan dama in kaga bai kira ba ko kuma bai ce a yi sulhu ba ko kuma bai nemi yadda za a gyara al'amuran nan ba, to dama ce na so kare jam'iyyar APC. In ko ya taɓa haka, wallahi tallahi sunan musori. Kana ɗan siyasa, zaɓen gwamna, al'umma su zaɓe ka, kai shekara 2, sannan kana faɗin cewa ko ba ƙara zaɓen ka ba kaza. Yana san abubuwa ne waɗanda yake mun yi kuskuren zaɓen Malam Nasiru El-Rufai a jihar Kaduna.
Katin kuskure, domin bai kamata a ce irin su Malam Nasir El-Rufai suna matsayin gwamna akan jihar Kaduna ba a yanzu.
To
A halin da ake ciki a jihar Kaduna a yanzu, an yi kuskure ga Malam Nasir dan ba dan siyasa ba ne.
Yanzu haka Yanzu kenan haka za ku zura ido har jam'iyyar taku ta
Ya za mu zira ido? Gashi muna da ƙungiyar mana restoration, kuma muna dora mai pressure ya sauko, dole ya duba harkokin da ake ciki. Muna ga mashi yana da ya sa tsarurruka daban-daban waɗanda ke zaluntar talakawa. Ai mun yi nasara akan ɗaya, akan rusau, tun sai dai ya dinga labari a bakin zai rusau, amma bai iya ƙara wani rusau. Ina ga maka, tunda wannan mun yi nasara akan shi. Yanzu inda muke so mu nasara akai, akwai gonakin da yake so ya aure wa mutane a ƙauyuku. Ina fata gama cina ai. Kuma wannan abin ba ƙaramin illa zai mana ba jam'iyyar APC wallahi inda aka yi wannan abin. Saboda haka mu muna so ya cire kanshi akan wannan magana a wani gonakin mutane da gidajensu, ya koma dajin da ba kowa, tunda muna da shi dajin Birnin Gwari. Idan ka je, duk abin da zaka shuka a nan wurin zaka yi, in dai ka gyara ta a matsayin ka na gwamna. Gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya mai da shi ya zama wurin noma. Kuma sannan maganar masu mashin, wannan Castellan ana azabtar da talakawan wallahi, domin mutum ne ya fito cifane da kirai, amma dan Castellan ya kama shi a ce ya biya 10,000. Kuma shi dan Castellan da kama tsawon shekara ya ce su fa an ba su target. Kaga kenan gwamnati ta zo ta ce ta ƙara yawan samun kuɗin shiga, a shi cikin talaka take matsewa. Ina fata kama cina ai jikin talaka take matso shi, talaka kuma na ihu yayi canji, amma kuma yanzu gwamnati ta koma kanshi ta rufe shi. Ita talakan ba mai kuma sai da aka ce ana aiki a angongu, bayan an haƙa mai rayuwa ba yi ba. Ina fata kama cina ai kuma ana tatsan shi.
Kenan dai a iya cewa jam'iyyar taku ta APC ta gaza a jihar Kaduna.
Malam Nasir El-Rufai ya gaza.
Kai ma ɗan APC ne.
Malam Nasir El-Rufai ya gaza a matsayin shi na gwamna, gwamnan jihar Kaduna ya gaza, ba jam'iyyar APC ba. Shi sa muke so a gyara.
Malam Nasir a wata jam'iyyar yake wannan?
Shine ai ba za ka haɗa mana ita da jam'iyya ba da shi. Jam'iyyar mu ta APC daban, Malam Nasir El-Rufai daban. Shi mutum ne ƙwaya ɗaya, ba shi kaɗai kuma ke mulki a Najeriya jam'iyyar APC ba. Saboda
Mamba kenan na ƙungiyar nan mai suna Kaduna Restoration a jihar Kaduna ki ƙara a jihar Kaduna. Shi kuwa kwamishina a ƙarƙashin gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i mai kula da sha'anin masu ruwa da tsaki da kuma dangantaka da mutanen jihar Kaduna, Honorable Shehu Balarabe Giwa, ya ce dukkanin abubuwan da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ke ci gaba da yi a jihar Kaduna ana yi ne domin mutanen jihar Kaduna, kuma dukkanin masu neman ganin cewa sun kau da hankalinsa daga barin aiki, to hankalinsa ba zai kauce ba, domin kamar da mutanen jihar Kaduna suka zaɓe shi, to zai ci gaba da yi musu aiki yadda ya kamata. Amma fa a sani ƙofar su a buɗe take ga dukkan wanda yake neman.
Ma'ana jam'iyya kenan a jam'iyyance da masu biyayya ga gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, mun yi da shi ne gwamnan jihar Kaduna, kuma mun yi da shugabannin jam'iyyar mu ta jihar Kaduna. Ba ma da rikici a cikin jam'iyyar mu, ba ma da shi, gaskiya ba ma da shi.
Amma a iya cewa akwai sabanin ra'ayi.
Sabanin ra'ayi ai siyasa ce. Dama ba za ka haɗa da baki da fari da ja da abun nan ka haɗu ka ce dole sai kowa ya ba ra'ayinka ba, babu. In akwai sabanin ra'ayi wannan dama, kuma sabanin ra'ayi masha Allahu, ɗaya daga cikin abin da yasa aka ƙirƙiro ofis ina kenan, domin irin wannan sabanin ra'ayin. In mutum yana gani da gudunmun da zai bayar, ya zo ya ba da gudunmawa a gyara can a gyara nan. Kuma kullum kamar nake faɗa ma al'ummar jihar Kaduna, ƙofar mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i a buɗe take. Ƙofar ba ta matsayina na commissioner stakeholder relation a buɗe take. Kuma kullum babu ranar da za ta fito da kuma ba mu samu al'umma da suka ce mu gyara can ba, muna ganin can kaza ne. Wani lokaci ba gyaran ba ne, rashin fahimtar abin da ake yi ne. Ana bayani sai ga mutane sun zama sun su gamsu, sun fahimtu daga dukkan wani farfaganda da ake ta siyasa ana sukar gwamnati.
Ka ce rashin fahimtar bayani ne, wani zai iya cewa kenan ana samun mishkila kenan daga ɓangaren ku, rashin fitowa ana wayar da kawunan al'umma.
To kasan ita gwamnati tana da faɗi ne, kuma wanda alhakin abin da ke ƙarƙashin su na kakakin gwamnati a yi magana suna bakin ƙoƙarin su. To amma mu a Kaduna abubuwan da muke suna da yawa, suna da yawa. So babu mamaki watakila abin da ya kamata kaka mai fira da na yanzu ya kamata a ce a bani awa 3 ne ko awa 4 ita. To amma dole in yanyanke, in yanyanke, in yanyanke. To ba mamaki wajen yanyanke wannan wani maganar da na faɗi bai gamsar da shi ba, a ce an samu lokaci an ci gaba da ka irin shi ne muke gyarawa.
To yanzu ƙarƙashin ofishinka, wayannan wanda ake da sabanin ra'ayi da su, wani ƙoƙari ofishinka yake don ganin cewa wayanda ya kamata a ce an bi an bi, wayanda kuma ya kamata a ce an kira su an kira su domin sasanta wannan al'amari?
To ai baka sani ba, ni ina kamar na faɗa maka ba su ba, duk mutumin da yake a jihar Kaduna ke ganin cewar yana da gudunmawa ko.
Ko yana ganin akwai abin da muke wanda kuskure ne a ganin shi, amma wataƙila mu a ganin mu ba kuskure ba ne. Kun ba mamaki din mu ɗin kuskuren ne ba mu gani ba, su ne suka gani. Ka fahimta? Na ce maka ƙofar mu abu da take, muna nan muna bakin ƙoƙarin mu, muna kira waɗanda muke kira mu zauna da su mu fahimtar da juna, muna bin wasu gida, muna haɗa ta muna irin wannan. Mai girma gwamna yana yi ne, tattauna da su, nakan ɗauko su kuma je mu zauna da mai girma gwamnan jihar Kaduna, da a zo a zauna a sake fahimtar juna. Wannan ofis nawa yana yi. Waɗanda ke cewa akwai saɓanin ra'ayi, ƙofar gwamnati a buɗe take. Sun isa da su kira mai girma gwamnan jihar Kaduna ce ka zo wuri kaza, muna son mai magana da kai. Ai ba a yi ba. Da sai a ce a mun kira mai girma gwamnan jihar Kaduna ya zo mai abu kaza, bai zo ba, sai a samu hujja.
Yanzu dai a iya cewa ƙalubale gare su kenan su fara ƙoƙarin ganin cewa sun kira shi, in har bai amsa kiransa ba kana su yi korafi.
Amma ka lura akwai sharaɗi ɗaya: idan sun imani cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar rijista kundin tsarin mulkin Najeriya. Amma abin da baka yi imani da shi ba, ya za ka shigo shi?
Ranka da a iya cewa a kwanakin baya gwamnatin ta ɗauko wani abu da take don wayar da kawunan al'umma, wato town hall meeting kenan, taron jin ra'ayoyin al'umma. An ga gwamnatin nan ta ɗan daina wannan abun. Ko ina dalilin wannan tsaiko da aka samu?
To ka san gwamnati ana kullum lokaci ana shirye-shirye ne. Tsaikon da aka samu shine mun samu shawarwarori da yawa masu muhimmanci, masu ma'ana, masu gamsarwa daga bakunan al'ummar jihar Kaduna waɗanda suke zuwa wannan town hall meeting ana yi da su. An samu shawarwari nagari, so da aka rubuta su shine muka tsaya muna ana sa su ɗaya bayan ɗaya, shawarar da aka samu a gyara can, ma'ana a cikin harkar mulkin gwamnati ta gama sa su kuma ana gudanar da su, kuma mun gamsu, mun yi kusan kashi 90% wannan abu. Za mu koma da town hall meeting mu sake samo shawarwari daga bakin al'ummar jihar Kaduna, mu sake zuwa muna sa su a cikin tsarin mulkin gwamnatin jihar Kaduna.
Kwamishina kenan da ke dangantaka da kuma masu ruwa tsaki a jihar Kaduna, Honorable Shehu Balarabe Giwa, ki karin haske kan batun da suka shafi siyasar jihar Kaduna, wanda ya ce gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai a shirye take ta samar wa mutanen jihar Kaduna irin alƙawuran ta daga ta ɗaukar musu tun a farko. Batun da ya shafi rashin lafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma dawowarsa, kamar yadda masu fashin baki kan harkokin shari'a ke ci gaba da yi a kowane ɓangare. A wannan karan Barista Ibrahim Bello daga cikin ya ce babu wata doka ta tilasta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aje mulkinsa don kawai yana neman magani a birnin London. Ya ce kuma kwanakin da ake taya maɗiɗi a kansu ba kwanaki ba ne da ya kamata mutane sanya a ka cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari idan ya wuce su lalle ne zai aje mulkinsa.
Za a iya cire shi in ainihin majalisar dattijai da wakilai sun yi article of impeachment, an samu impeachable offense, an samu laifin da ya tabbata ya laifi. Babu laifin da ya yi. Shugaban kasa Muhammadu Buhari dai ba aljani ba ne, dan adam ne, yana rashin lafiya na samun sauƙi, da haka kuma kowa na yi. Masu surutan ba wanda baya ciwo a cikin su. Kuma meye ma murnan wani bai da lafiya bayan kun an san kowa zai mutu? Da haka dan wasu abubuwa ne wannan ya kamata su ilmantu, ya kamata su gane cewa wurin yin kaddamar da yancin su da kun tsara muke ba su, shi ma dan Najeriya bai kamata su hawo mai kawon kawara kan maganar yancin shi.
A iya cewa dai kenan akwai siyasa cikin wani al'amari.
Eh, wannan siyasa yarfe ne.
Irin wannan ta taɓa kasancewa jihar Taraba da ɗan Baba sun ta ya samu akalla kusan shekaru 3 da wasu 'yan watanni baya karagar mulki, mataimakinsa shi jagoranci jan ragaman shugabancin Taraba har zuwa lokacin da aka yi zaɓen 2015, ba wanda ya ce kanzal dangane da ɗan Baba sun tai. Mai yasa irin wayannan abubuwan suke faruwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Laifin 'yan majalisan wannan jiha ne in dan Baba sun tai. A ba ce komai ba. 'Yan majalisan jiha zababbu ne, su ne masu dokoki a wannan jiha, suke shinshina gwamna, suke ma gwamna atishawa, gwamna ba zai masa atishawa ba. Lokacin da wannan abu ya faru, cikin su sun tsige shi ko sun ce ƙarya yake da ya je neman lafiya ya ɗauki lokaci mai tsawo, akwai wanda suka ɗauki matakin cewa ba zai iya ba, ko ya ce shi ba zai iya ba. Ai ya kamata ya ce shi ba zai iya ba ne, ko kuma su ce ba zai iya ba su cire shi. Ba wanda ya wannan. To ko tunda shi zababbe ne, su ma zababbu ne, kuma wakilan mutanen Taraba ne, Taraba ne kaba wannan aikin. Tunda ko an samu mataimakin shi ya ci gaba da aiki, ƴan majalisa suna aikin su, ba samu na kasa aka ci gaba da gwamnati har aka yi wani tsawon lokacin nan, daka ba da laifi. Daka wannan magana Taraba ba irin maganar Najeriya ba ne. Wannan maganar shugaban kasa Muhammadu Buhari da lafiyan shi ya takarda ya sa hannu aka majalisar tarayya suka ce sun yarda, sannan ya mika ma ainihin mataimakin shi ragaman shugabancin ƙasar nan. Tun da ya je bawan Allah nan da sallah, jama'a sun ta korafin cewa ya ki magana. Na zo na yi muku bayani a nan, babu inda doka ce sai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi magana bayan ya ce mataimakin shugabancin ƙasar nan. Amma saboda siyasa ne, saboda ana son sa, da sallah ya yi magana. Duk da ya yi magana da sallah, aka zo aka ce ya zai magana da Hausa. Na zo nan ne muku bayan cewa ko da ya iyamuranci ne za a ce bai iya ba, saboda mene? Dan dai aka cewa an Sami da laifi. So da haka mu 'yan Najeriya kowa yana son gwaninsa ne. Wa'annan mutane suke ta wani abun ba su da bakiya justification, ba su da hujja, amma suna da hujjan su faɗi ra'ayinsu akan cewa bai dawo ba, amma babu dokan da ya ce dole bayan kwana 90 zai dawo ko a cire shi.
Yanzu dangane da irin wannan cece kuce da suka faruwa, kana ganin ina mafita?
Mu alhamdulillah, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya samu lafiya.
Yaushe zai dawo?
Ba wanda zai ce yau ko gobe, saboda irin wannan sokubu da ake da wannan yarfen da batan da kuma kwasa halin tsaro. Ba mamaki daren ne ya dawo Najeriya, alhamdulillah. Dama bai ce zai dawo ranar Litinin ba, bai ce zai dawo ranar Talata ba, bai ce bayan kwana 90 ba, amma da ya dawo zai rubuta kada ya dawo a bashi kujeransa. Haka ne. To don haka wasu abubuwa ne wanda dokokinmu kun tsara maki Najeriya ya cire komi, ana samun yarfe ne, ana samun yan kutungula ne, ana samun yan batinci ne. Saboda mene? Su suke ga cewa bawan Allah ne da ya nika kuma Allah ya bashi lafiya, zai dawo cigaba da abin da ya kamata ya cigaba da.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan, mai fashin baki kan harkokin da suka shafi shari'a, ki karin haske kan batun da ya shafi rashin lafiyar shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma dawowarsa, kamar yadda ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya zayyana. Sai wasiƙun masu saurare tare da masu kallo. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Abba Muhammad Kyari, cewa ya salam Liberty TV, barkanku da warhaka, a gaskiya muna jin daɗin dukkanin shirye-shiryenku. Abba Muhammad Kyari daga Plateau Bukuru, wassalam. Sama'ila Abubakar cewa salam Liberty TV, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya ƙara muku basira. To mu dai Buhari muke so a Najeriya, ba 'yan wawa ba. Allah ka baiwa Baba Buhari lafiya ya dawo mana da shi lafiya, amin. Sako daga Ismail Baban Hafsat Zaria. Prince Sudais Usman cewa salam turbar demokuraɗiyya, na ji wasu mata na zanga-zangan shugaba Buhari ya yi murabus. To ai da mun ai ba zaɓen mana shi ba. To in ma ya sauka, shi kuma Burtai yaya za su yi da shi? Salam Liberty, maganar satan da aka yi wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck akwai wasa da hankali, domin kuwa hakan yana iya bashi daman fakewa da wasu tuhumar da ake yi masa. Idan kuwa da gaske ne an yi masa, yanda ya siyo haka aka siya. Sai ya ci gaba da cewa salam Liberty TV, sai ajiyan zuciya ce, wai yan jam'iyyar PDP suke tada jijiyan wuya, shin an gaya musu wai za mu sake zaɓen su ne? Sanusi Yusuf cewa salam Liberty, ina muku fatan alheri, Allah ya kara shugaban kasa Muhammadu Buhari lafiya. Salam Liberty, ina muku fatan alheri, Allah ya kara shugaban kasa Muhammadu Buhari lafiya. Sako daga Sanusi Zaria, Sanusi Business Man, Abuja. Haruna Masa'udu garin Malam cewa salam turbar demokradiyya, barkanku da warhaka, da fatan kuna lafiya. Da farko ina yawa ɗaya daga cikin ma'aikacin ku na jaridar ku wanda rikicin taron manema labarai na jihar Kaduna ya ritsa da shi addan Allah ba shi lafiya. A ƙarshe ina yawa Buhari shi ma addan Allah ba shi lafiya. Sako daga angon Maryam Haruna Masa'udu garin Malam, Kano State. Haruna Masa'udu garin Malamin Gode. Yonana Yahaya Bahar dan Fulani cewa salam Liberty TV, babu shakka waɗannan mutanen suna bakin ciki ne kawai saboda Buhari yana raye, kuma gaba ɗayansu babu kamalalle waɗanda suka san me suka yi, sai dai waɗanda 'yan adawa suke biya domin gurguntar da zuciyarsu. Fatanmu shine Allah ya ba Buhari lafiya ya kuma dawo mana da shi lafiya. Shafa Kefi jihar Nasarawa da wa'azi ya shigo a wannan karan cewa ya salamu alaikum turbar demokuraɗiyya Liberty TV, Allah sarki duniya, wata rana sai labari. Allah ya sa mu gama lafiya. Shugabanni ku ji tsoron Allah, talakawa mu koma ga Allah, dan duniya yana da rudi, talaka kai nazari. Hausawa na cewa kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Sako daga Shafale Magaji Danya Musa, jihar Nasarawa, Najeriya. Adamu Idris shi kuma cewa salam, ina so in kira ga Malam Nasiru Ahmad El Rufai, adalin gwamna, da ya taimaka da ya duba kasuwar da take gate din airport na Kaduna. Barayin shanu da masu garkuwa da mutane na zuwa wurin. Sako daga Alhaji Adamu Idris. Allah sa wannan kira naka ya je kunnen wanda ya dace. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi. Banda baran zance, a aiko da sakonnin da za mu karanta, ba sakonnin su dinga karanta mu ba. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Ku aiko da sakonnin da suka jibanci siyasa a shiyoyin da kuke. Muna godiya.
Wasiƙun masu saurare tare da masu kallo kenan wanda Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya aiko sakonninku a siyasance, musamman kan irin abubuwan da ke faruwa a unguwanninku, ƙananan hukumominku da garuruwanku da ma ƙasashenku, don mu faɗa wa duniya ta ji irin halin da kuke ciki a siyasance a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Kuma kuna iya kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya a YouTube, musamman da shirye-shiryen da suka gabata waɗanda ba ku kalla ba. Ku kasance tare da mu, sai mun ji ku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.